KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara ta 1446, wanda ya daidai da shekara ta 2025 miladiyya, inda muke kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan masallacin Larix da ke Aliero Quarters, wato birnin Kebbi kenan, inda ɗa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Anas Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ɗauki nauyin kawo muku a wannan tashar tamu mai albarka, wato Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Fatanmu shine Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya kaddara muna daga cikin waɗanda za mu ribanci wannan wata na Ramadana.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان. يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin sa su tabbata ga annabinsa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau muna yammaci na Alhamis a 27 ga watan Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da yammaci na 27 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Da idan masu sauraron wannan tafsiri namu suna biyu cewa mun kwana jiya a Suratu Nisa, na'am, aya ta 81 muka kwana jiya. Za mu tashi aya ta 82, kuma yau ne Allah ya so yarda ranar da za mu rufe wannan tafsiri da izinin Allah ta'ala. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah maɗaukakin sarki yana kiran al'ummar musulmi gaba ɗaya ko duniya gaba ɗaya cewa afala yatadabbaruna alquran, shin su munafukai da Yahudawa, shin wai su ba sa kulawa ne, ba sa tadabburi Na Alƙur'ani, abinda aka tadabburi, a tsaya a yi tunani, a dubi farkon al'amari da ƙarshensa, a duba me zai je ya dawo, a yi kallo domin a samu natija mai kyau. Duk mutumin da ya zauna ya dubi Ƙur'ani da kalaman Ƙur'ani, zai tabbatar cewa wannan abin daga Allah yake, kuma sai ya fita da wata natija wadda za ta taimake shi domin ya yi imani da wannan Alƙur'ani cewa daga Allah yake. Amma idan mutum kawai karanta Ƙur'ani yake, baya tadabburi, baya dubawa, an gane, baya neman fahimta a cikin shi, sai dai ya karanta sar, ko kuma dama lalabe yake ina abin suka ya suka, to ba zai fahimci Ƙur'ani ba. Afala yatadabbaruna alquran? Shin su halan ba sa tadabburi, ba sa bibiyan Qur'ani, ba sa tunani a cikin Qur'ani? Allah ya ce walau kana min inda ghairi Allah, shi wannan Qur'ani da a ce ya kasance ya fito daga wani Allah ne, ba daga Allah yake ba, ba daga wani Allah ne, lawajadu fi ikhtilafan kasira, da sun samu wato saɓani mai yawa a cikin Alƙur'ani, saɓani mai yawa a cikin Alƙur'ani. Inda wannan littafi ba na Allah ba ne, wallahi da an samu saɓani mai yawa a ciki. To sai dai duk abin da mutum yake kallo yana ganin kamar saɓani ne, ai aya kaza ta ce kaza, to kuma kaza Musa ta ce kaza, baka je kai karatu ba, baka yi tadabburi ba. Ko kamar da zamu ji, Allah yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn, da wani al'amari zai zo musu na wato tsaro, na aminci, na kwanciyar hankali, ba za a samu tsaro da kwanciyar hankali wani al'amari ya zo akan wannan, awul khawfi, ko kuma wani al'amari na tashin hankali da hargitsi da rashin tsaro da fitina, su munafukai da Yahudawa a za'u bi, da sun riƙa yaɗa shi kawai, ai an yi kaza, ai ba yi kaza ba, ai an ce kaza, ai an kashe wani, an gane, ai addinin nan ya yi kaza, ba yi kaza ba. To shine aza'u bi. Walau radduhu ila rasuli, amma da sun mai da wannan al'amari zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mun ga kaza, ni ka faruwa, ya Rasulullahi, kaza da ya zama kaza, ne kaza, wa ila ulil amri minhum, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu baya nan, da sun mai da al'amarin zuwa ga malamai, su ne ulil amri minhum, ma'abuta al'amari ko kuma ahlul halli wal aqdi, mutanen da su suke da hakki su yi bayani akan wannan abin. Allah ce da sun yi haka nan, la alimahu alladhina yastanbi'unahu minhum, da waɗanda za su tato su ciro abin da daidai ko a fahimta, da su yi musu bayani, da sun yi bayani, da an mai da abu ga malamai, ko da an samu cikakken bayani. Ai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, haka Allah ya ce, ku tambayi masu ilimin abu wanda su suka san abin, in kun kasance ba ku sani ba, to ku tambaye su. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Idan al'amari ya zo, za kowa yana tsoma bakin shi, kowa abin da ya ga dama yake ko walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falala Allah da attare da kuma da rahama Allah, lattaba'tum shaytana illa qalila, da dukkanin ku kun bi shaytan sai dai yan kaɗan daga cikin ku. Da wannan ayoyi guda biyu ya tabbata kenan shi karatu ko kuma al'amari tsayawa ke a karance shi, a study na shi, a karanci al'amari in ya zo. Sannan wa zai karance shi? Waɗanda suke da haƙƙi akan wannan abu su za su zauna su tattauna a kan shi. Misali, al'amarin tsaro da Allah ya magana, ko abin ganga aminci ko tashin hankali idan ya zo, yanzu ya kamata a bamma masu shi. Suwaye masu shi? Al'amarin tsaro nawa na jami'an tsaro ne. Bisa ga amana, jami'an tsaro ɗaya kamata su yi bayani cewa an yi kaza wuri kaza, an yi kaza wuri kaza, an yi kaza wuri kaza, an gane? To amma da yake ƙasar tamu ba ta da tsari, Ta yadda kowa shiga aikin wani yake, malami zai shiga aikin a da ba na shi ba, a jami'an tsaro ba za su yi aikin su yadda ya kamata ba, shine ake shirya cikin aikin su. Sannan an ƙi ba su dama su kansu jami'an tsaro, dokar da ta kafa su ko dai ta ƙi ta ba su dama ko sun su yi aikin da ya kamata. Wallahi tallahi, wannan abin da kuke gani a ce an kashe kaza wuri kaza da social media yanzu an yi posting an yi kaza, in wata ƙasa ce ba ne ya ci ka. Aka bi diddigi aka gano, sannan aka iska ƙarya ne abin da aka faɗi, ba ne ya ci ka, wallahi ba za ka koma ba. Amma yanzu ana zama lahiya ɗaya wani bai saki wani clip cewa ne ai ana wuri kaza an kashe mutane kaza, an yi kaza, wane ne wane ne, a tayar mutane hankali ko da sauransu. Wanda suke wannan abin ba abin gansu ba ne. Wani ma za ka ji hatta da fashin baki, sai ta fashin baki akan an samu matsalar tsaro wuri kaza, kuma abin da ya janyo shine kaza, shine kaza, shi yana ta fashin baki, babu gaira babu dalili, bai sani ba. Kuna fahimta? To wannan abu muhimmanci gare shi wurin yaƙi, domin akwai abin da ake cewa harbul ilam, ma'ana yaƙi na yaɗa bazama kwarmato, ko wanda abin yana razana jami'an tsaro ko dole ko can. Abin kuma yana da mummunan tasiri da zai dawo ga al'umma, duk al'umma sai su hirgici. To idan abu ya zo, bismillah malam, bismillah. Idan abu ya zo, ya kamata al'amari na tsaro, yaƙi da sauransu, a bamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani abin da ya shahi wannan, ko waɗanda aka shirya domin wannan harkar tsaro su yi bayani abin da ya shahi shi. Ɗaya, idan al'amari na ilimi ne, ilimi kuma ya shafi na zamani na duniya, to sai a koma ma waɗanda aka tanada. Misali, bana an samu, a ce an samu matsala ta abin ruwa, ta rashin wadataccen ruwa, kayan gona, kayan amfanin gona da yake da misali, la qaddar Allah, suwa ya kamata su yi wannan bayani? Akwai malamai da hukuma ta ware, masana agric, masana harkar noma, su ya kamata su yi to su yi jawabi, su ba da analysis nasu kuma akan wannan. Idan al'amari ya shafi harkar lahiya, aka ce an samu wani abin nan ga matsala na annoba a wani guri, wa ya kamata ya bayani? Malaman lafiya ya kamata su yi bayani, wanda hukuma ta tanade su, tana da su, su yi bayani yadda abin ya faru. Kada aka samu hatsarin jirgin sama, su ya kamata su yi bayani? Masu wannan ɓangare. An gane? An samu hatsarin gobara, su ya kamata su yi bayani? Masu wannan abu. Amma mu ƙasar nan, al'umman mu, kowa duk kowane sector aka zo za a yi magana, kowa yana da baki. Aka zo ana magana ta ilimi na addini, sai ka ji waɗanda ba malamai ba ma suna sa baki su ce ai kaza ya kamata a yi, ai da an yi kaza, da an yi kaza. A gane abin da yake magana ce ta tauhidi, magana ce ta aƙida, magana ce ta tsarki da alwala da sallah da zakka da sauransu, sai ka ji ɗai mutane suna ta ƙiri haɗa ciki, su zagi wancan, su za abin ga malamai, su soki wancan, cewa kai da Allah ya da kaza aika, wanda ba haka ya kamata a yi ba. A walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbi'unahu minhum. Da an samu kyakkyawan analysis dangane da duk irin wa'annan abubuwa, in abu ya taso, kowa ya tsaya tsakanin da Allah, ya ba da gudunmuwarsa da Allah ya halicce shi kuma ya ɗora shi akan wannan gudunmuwa, ya ba da wannan gudunmuwa, sai a gudu tare a tsira tare. Sannan ashe kenan shi karatu wannan yana nuna ƙur'anin nan bincike aka yi. Mafi yawan matsalolin da muke samu a ɓangaren malamai na addini, muna fake abin da ya shafi alwala da tsarki da sauransu, amma ba ma research, ba ma bincike abin da ya shafi harkar technology. Ba a bincike abin da ya shafi ba abin ga harkar economy, tattalin arziki. Akwai shi a Qur'ani, amma za ka iske malamai gaba ɗaya sai su ce to sun gamawa Sun ba mu ɓangaren Turai. Su ko Turawa a nan ne suka same shi a Ƙur'ani, ko a nan suka same shi Ƙur'ani da sunna, kuma suka je suka yi ta bincike a kai, suka yi ta bincike a harkar lafiya. Nan ne duk abin da ka gani nan ne. Kamar na gaya mana kwanan baya cewa in ana buɗa harkar lafiya, ai ku koma ɗaya ku gani duka asalin malaman da aka samu harkar lafiya gurin su, wanda Turawa suke amfani da su, ake suke ta abin yanga ɗaurara abin, suke ta developing ɗin abin, asalin shi daga addinin Musulunci ne. In ka samu su Ibn Rushd, ka samu su Ibn Sina, abin da shafi harkar lafiya sai ka yi tsaye. Ibn Rushd shi ne farkon wanda ya fara fiɗe ɗan adam, ma'ana fara abin yanga operation na ɗan adam. A sanin magani ne bisa in ka samu su Ibn Sina sai ka tsaya. In ka dawo wajen administration, ka samu su Imamul Gazali na ciki, Imamul Gazali, ko ka samu su Ibn Taymiyya, ka samu su wannan Ibn Khaldun, waɗanda duk suna duk da gare su aka samu ilimi na tsare-tsare, administration, wurin su aka samu, kuma dukkan su musulmai ne. In ka koma ɓangaren lissafi, sai ka samu su algebra, ko duk suna daga wajen su aka samu. To amma mu musulmi sai mu kwanci, ya ga malami ya kai har profesa, ko har profesa malamin addini, amma babu wani abin da ya je ba da gudunmuwa abin da ya shafi harkoki na rayuwa. Sai muka tsaya ɓangaren addini kawai, amma akwai harkoki na rayuwa, ko harkar geology, ko harkar sanin albarkatun da suke ƙarƙashin, haka ake cewa, ko albarkatun ƙasa. A ga Annabi Sulaiman ya tura alhuda huda, alhuda ya je ya mai bincike, ya gano kaza, ya gano kaza, ya gano kaza, wuri kaza akwai kaza, wuri kaza akwai kaza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan tura su je. To duka wannan mu ma ɓangaren malamai akwai usuli, shi yasa har da addinin kullum ana ɗauka ta ba ƙauyen addini, ba ƙauye ba ne. Sai kuka samu masu bincike cikin Turawa wanda suna ɗauko Ƙur'ani, su ɗauko Bible, su ɗauko ilimi, haƙiƙanin ilimi na zamani, su abin wanda su aura su ga suna hiddo wasu abubuwa, sai kai ta mamaki, abubuwa sai kai ta mamaki a kansu. Allah ya samu dace. Da wajibi ne malamai su tashi tsaye su ma wajen bincike da kawo ci gaba abin da ya shafi rayuwa bayan addini kuma da rayuwa. Na'am, sai Allah ya ce ni a la ya'lamu alladhina yastanbi'una walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falala Allah da rahmatsa ba, lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, da kun bi shaytan sai dai yan kaɗan daga cikin ku. Sai Allah ya ce ni
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين.
Na'am.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: faqatil fi sabilillahi, kai yaƙi don ɗaga kalmar Allah, la tukallafu illa nafsaka, ba wanda aka ɗora mai ta yaƙi kai tsaye in ba kai ba, ko ba ɗora ma kowa sai dai kanka. Amma su ne wa hadil mu'minin, su ko ka kwaɗaitar da su, ka zaburar da su. Aka ce irin wannan ayoyi sun sauka ne kafin ya ayoyin yaƙi kai tsaye ko yanki abin da a ce to yanzu kan yaƙi a tashi tsaye a je a yi yaƙi. To ana a sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya tashi tsaye kuma ya faɗaitar da muminai. Asallahu an ya kuffa ba'sal ladina kafaru, da sannu yayi kusa Allah ya kame wato hannayen waɗanda na kafirta, ko kuma ya hana su iya kai hari ga waɗanda suke muminai, ya hana su zalunci. Wallahu ashaddu ba'san, Allah fa shi yafi tsananin kamu wajen yaƙi. In Allah ya tashi kama mutum, to Allah ya fi kowa iya kamu. Wa ashaddu tankila, kuma Allah ya fi kowa iya azaba. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah ta'ala ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda ya ceto ceto mai kyau, ya aikata aiki mai kyau, ya kullahu nasibun minha, yana da wani kaso na daga wannan aiki yayi. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, shine ma'anarsa. Wanda duk ya zo da wato abu mai kyau, to yana da a fiye da wannan abin. Ko a masalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Ko wanda duk ya ciyar don Allah, ko masu shi da dukiyarsu don Allah, a suna ciyarwa kamar misalin wanda ya je shuka zangarniya guda, abin ganga kwara hatsi guda bakwai, ta yi zangarniya bakwai, abin ga zangarniya bakwai, kuma kowace zangarniya akwai abin nan cikinta kwara 700 ko kwara 100 a cikinta, sai ya zama zangarniya bakwai kwara 700. Kaga in mutum ya aikin lada ana ba shi alal aƙalli ko a irin wannan cewa lada 10 in ka yi guda zuwa 700 zuwa abin da abu afan kasira, ninkin baninki mai yawa. An gane? So wannan shine sai yake cewa kamar shafatan sayyi'a, wanda kuma ya yi ceto ceto mai abin ganga mai nuni, ya zo da abu mai nuni, to yana da ninkin wannan abu, ma'ana za a ninka mai sau biyu, ko ma'ana kiflin daidai da wannan abu za a bashi, ba a ƙarawa, ba a ƙarawa. So saboda haka sai yake cewa wa kana Allahu, Allah ya kasance ala kulli shay'in muqita, Allah mai kulawa ne akan dukkan komai. Allah yana sane da abin da mutane suka yi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai sakan kama kowa da abin da yi. Na'am, ba abin da zai tsere mu Allah, Allah ya san komai. Mu je.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ta'ala ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin, in kun tashi za ku yi gaisuwa da gaisuwa, ma'ana idan za ku gaida junanku, fa hayyu bi ahsani minha, to ku yi gaisuwa da mafi kyawun gaisuwa, aw rudduha, ko kuma da ita wannan gaisuwar da aka yi muku. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba, Allah mai kididdiga ne akan dukkan komai. Allah zai ba ku lada akan duk abin da kuka yi. Ana maganar sallama, gaisuwa in an haɗu, menene gaisuwa da addinin musulunci ya tanada? Gaisuwar da addinin musulunci ya tanada ita ce assalamu alaikum, ko shine wa idza huyyitum bi tahiyyatin ko fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Gaisuwa assalamu alaikum, suka ce aw rudduha, a mai da wata wa alaikum assalam wa rahmatullah, ka mai da wata tahita, ko kuma kamar assalamu alaikum wa alaikum assalam. An gane? A wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Haka Allah yake cewa ko kun shiga gidajen kuma in za ku yi sallama, ku yi sallama wato a wadda take daga Allah mai albarka kuma mai kyau. Ko sallama mai albarka ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wanda a cikin ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ita ce gaskiya gaisuwa mai kyau. Amma irin gaisuwar da ake kafin zuwan musulunci yasa wannan gaisuwoyi Allah ya sauko da shi ne in sabaha, ma'ana asuba ta gari, ita ce gaisuwa gargajiya. Ko asuba ta gari, an tashi lafiya lafiya kalau, to kafin an tashi lafiya lafiya kalau, dan an haɗu ana kusa shi ayi musafa ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wadda wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa Ba ku shiga aljanna sai kun so juna, ba za ku so juna ba har sai kun yaɗa sallama tsakaninku. Ko ba a shiga aljanna sai an so juna ko? To ba a son juna kuma sai an yaɗa sallama. Duk mutumin da ka iske shi kai tsaye, inda ya san addini kuma ya san ma'ana assalamu alaikum, kace da shi assalamu alaikum wa rahmatullah, so sai ya ji wani daɗi ko bai taɓa ganin ka ba. Ma'ana amincin Allah da rahama Allah su tabbata a kanka. Shi ne amincin Allah da rahama Allah su tabbata a kanka. Sai ce amin, ko masu cewa amin, ko ka ce wa alaikum salam, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. An gane? Da rahamarsa da albarkatunsa. To kaga wannan ita ce tahiya a ta ko gaisuwa daga Allah kuma mai albarka ko mai daɗin ji. Kuma ka ce an tashi lafiya, to ya fi sauƙi dai, ko ba haka ba? Wani ya harkoki, to lamarin nan sai a hankali. To ya ba komai ne kenan ko? Kuma haka in ana musafaha, Allah zai tafiyar da damuwoyin da suke zukatan mutane. Mutum duka miƙa mai hannu ko ya gaisa, ka ce mai assalamu alaikum, alaikum salam, to Allah zai tafiyar da damuwa da yake tsakanin kai da shi, za ku samu gafara. Domin babu aula mutum kuma kamar da Allah ce in kun shiga gidajen ku, gidaje mu riƙa matan mu, riƙa ƴaƴan mu sallama. Allah ya samu dace. Sai Allah ce ne lallai Allah ya kasance wato akan dukkan komai hasiba, mai ƙididdiga ne, yana sanin dukkan komai. Na'am.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Na'am.
ومن أصدق من الله حديثا.
To alhamdulillah, Allah ta'ala ce Allahu la ilaha illa huwa, lalle Allah fa shi ne abin bauta wanda babu wani abin bauta in ba shi ba, shi kadai Allah shi ne abin bauta. La yajma'annakum, lalle wallahi Allah zai hada ku ila yawmil qiyamati, zuwa ranan tashin alƙiyama, yanayin alƙiyama Allah zai hada mu gaba ɗaya. La raiba fihi, babu musu akan wannan haɗuwar. An gane? Wa man asdaqu min Allah hadisa, wane ne yayi gaskiyar zance na Allah tabaraka wa ta'ala? Babu. Ai la ahada asdaqu min Allah, ai babu wani mutum wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Saboda haka wallahi Allah zai haɗa mu ranar tashi alƙiyama, kuma Allah shi shi kaɗai ne abin bauta. Sannan zai haɗa mu ranar tashin alƙiyama, babu shakka, babu kokonto, kuma babu wanda ya gaskiya Allah. Tunda Allah ya faɗa, abin sai ya tabbata. Wannan shine ƙarshen wannan tafsiri namu a na wannan shekara. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana.
Ya Ubangiji, wannan abuwa da mun kai, Ubangiji ka sanya albarka a cikin ta. Yadda muka haɗu lafiya, ka sa mu rabu lafiya. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a cikin wannan zama da muka baki ɗaya. Yan wanda suka halarci wannan guri, Ubangiji ka sanya ma kowa albarka. Ubangiji kuma ka mai da kowa gidansa lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina yi muku maraba da zuwa wannan bagire a masallaci ɗaki na Allah, wajen da aka yi kusan kwana 28 zan ce ana gabatar da tafsir. Mun dai ji irin abubuwan da malamai suka faɗa, ko malam ya faɗi, da wanda ya ja mishi baƙi, da shi kuma irin tafsirin da ya bayar game da ayoyi na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamin wannan lokacin, kamin a zo lokacin azumi, kwamiti na masallaci ya yi aikace-aikace da dama. Akwai matsaloli da dama da suka taso waɗanda cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala muka gabatar da su, muna ganin cewa kamar ba za su yiwu ba, amma cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala muka ga sun yi. Mun yi budget ya kai ina jin wajen kusan miliyan 7, amma cikin iko Allah subhanahu wa ta'ala ina ganin mun ɗabbakar da kusa ina ganin kashi uku cikin huɗu na wannan budget ɗin. Idan muka fito yanzu da muka duba daga nan hannuna da dama, akwai toilet da muka yi. Ina ganin wannan toilet ɗin ina da cell guda, ɗaki guda shida ne ko? Ina ganin da cikin shi da wajen shi ya ci fiye da miliyan da dubu 400 ko da dubu 500.
Sannan aka zo ɗaukar nauyin limamai da masu ba da karatu da sauransu, shi ma dai in Allah da ina ganin ya ci kuɗaɗe masu yawa. Sauran aikin da ya rage wanda muka so mu yi gabatar, wanda Allah bai ba mu iko mu yi ba, game da upgrade na solar ko kuma a canza ta gaba ɗaya. To wannan da yake yana nan pending. Mun san ayyuka da irin waɗannan ba gaba ɗaya ake samun su ayi su lokaci guda ba. Saboda haka mun bar waɗannan, mun bar mu Allah kaya ne, ya mana jagora, ya mana shirye mana gaba ga waɗannan al'amura ɗin. Za mu gabatar da su ga mutanen da muka tsammanin za mu yi mu samu wannan taimako daga wajen su, kuma ina fata insha Allah idan muka gabatar da su za mu samu biyan buƙata. Ba na kwamitin masallaci kawai ya tsaya ba, ya yi ta ayyuka da dama domin a tabbatar da wannan tafsirin an ci nasara gare shi, kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala an samu nasara gwargwado kamar yadda mutane suka gani. Duk wanda ke zuwa nan kullum ya san abin da ya gani jiya ba shi ne zai gani yau ba, abin da ya gani yau ba shi ne zai gani gobe ba. Mutane ba su taɓa ragewa ba tun farawa, wanda ya nuna cewa ana jin daɗin tafsirin da ake gabatarwa, da shi mai jan baki da shi malam, duk ana jin daɗin method ɗin suke amfani da shi wajen koyarwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muka mafi alheri. Yan kwamitin masallaci, kamar yadda muke, sun yi ƙoƙari, kuma muna fata Allah ya saka mu kowa da mafi alheri shi. Uwa uba, bara mun nemi alfarma daga Anas dan mai girma gwamna na jiha da cewa muna so a mana kuma ɗin wannan tafsir. Yi alƙawarin cewa insha Allah za a yi bana. To kuma kamar yadda duk wanda ke zuwa ne ya gani, ya ga wani ya tsaye gabana yana covering ɗin wannan abin gaɗin, kuma tunan da aka fara bai taɓa fashi ba. Saboda haka muna maka addu'a Allah ya saka maka mafi shi alheri. Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, ya baka lafiyar da za ka rinka zuwa duk wuraren da aka kira ka bai irin wannan alheri, aiki na alheri. Sannan masallata da waɗanda suka zo nan wajen sauran tafsir, muna muku addu'a Allah ya sa abin ya zama mu amfana da shi, kuma ya zama na sa cikin mizanin mu. Daga ƙarshe ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga iyaye. Muna da wasu matsaloli da muka fahimta a wannan sunan su mai alkari ake ce mata ko abin da tarawih da aka yi. Bisa hakikanin gaskiya, samari da yawa za ka tare da su na waje lokacin da ake sallah, daga masu sunuka sai masu kallon ƙwallo sai masu kuwace kuwace bai titi, ana nan ana sallah suna can suna yi. Saboda haka jama'a, muna roƙo da Allah iyaye kowa ya kula da inda ɗan shi, kamar yadda mai girma sarkin Gwandu yake magana a kula kula ne ko yaushe ya samu dama, kowa ya san inda ɗan shi yake, kowa ya san inda ɗan shi yake. Wani in ɗan shi ya fita tun da safe bai san inda yake ba, sai ya rufe gidan shi wani lokaci, sannan a dawo na kwankwasawa, sannan ya tashi ya buɗe, kai shawara kin ga sai yanzu ka dawo. To jama'a mu kula, muna sakakaci da yawa. Abin da ya kamata mu shi ne yaran mu yadda muka ɗauka su tun suna ƙananan, muna yawo da su, muna jin daɗi, mu sa su cikin mota. Yare suna tasawa, lokacin da sun kai wani mizani, in mun ka ce mu sake su, to lokacin da mun kai ɓanna. Lokacin da yaro ya shekara 14 zuwa sama, to lokacin da zai fara challenging ɗinka, fara challenging ɗin wate nisa aka hana mai kaza, shi abu kaza yake son, dole a bar shi. To in ka sake shi ga lokacin nan, to kai ɓanna. Amma in kana zane, kana zuwa da shi, kana nuna mai abubuwan da ya kamata, to insha Allah ba za ka yi talalabiya ba. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, Allah ya saka mu kowa da mafi alheri. Muna fatan kuma Allah ya mana yawanci ne mai alfani mai albarka, ya kai mana baɗi lokacin da za mu sake zuwa mu yi taro makamancin wannan. Zan ɗan faɗa muku wani abu guda wanda sun sami na rai yau ga rayuwata. Akwai wani abokin wanda ya rasu ya musbahin jiya har ƙarfe 11:30 da safe. Gari da muke yi, ina zai da dare bani zuwa gobe, jiya ban tafi ba, so Allah bai samu kaɗuwa. Yana na har ƙarfe 11:30 da safe ana mu'amala da shi, an kai sai da safe, sai da safe. Ya fito da safe masallacin su na anguwarsu, ya yi kiran sallah na asalatu, ya sake da ya kiran sallah na biyu, aka zo wajen sallah, ya yi iƙama, aka yi kabara, liman ya ce Allahu akbar, shi mai ce Allahu akbar, sai faɗi baya, shi kenan ita an kai. Saboda haka mu zama mu ji tsoron Allah. Wallahi abin nan ya kaɗa ni, yau na yi ni ina kuka saboda tunanin ban sai da ta za ta ƙare mini ba.
Don na gane ciwo dai ba shi ne mutuwa ba. In kana tunanin sai ka yi ciwo za ka mutu, to sai a zaka a ɗauke ka cikin ruwan sanyi. Saboda haka jama'a, mu wa kanmu ƙiyamun laili, mu kusanci Allah, mu koma ma Allah. Assalamu alaikum. Allah ya sa.
Wannan jawabi mai daga tasha ƙwarai da gaske. Don ci gaba labari, ko jiya na karanci wannan labari a Abuja, National Mosque, wani an zo an sallah asuba da shi, ya an gama, ya yi abin da kowa ya shiga, ya fito waje, ya ɗan zauna. Idan zauna nan da kwana ya ɗauke shi, shi da aka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugaban wannan taro da kuma malamanmu da suke a nan da manyan baki, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya ba mu ikon samun halartar wannan wata mai alfarma. Kuma alhamdulillah ya sa duk ibadun da aka ce a yi gwargwadon iko mun. Malamanmu da suke haska mana kuma sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen haska muna. Yanzu ya rage gare mu mu bi da hanya an haska, da fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa muna. Kuma waɗannan da suka rasa rayukansu a cikin wannan wata mai alfarma, muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu, ya sa su gidan aljanna. Mu ma idan lokacin mu ya zo, Allah ka sa mu cika da imani. A gaskiya, kamar yadda malam ya yi bayani cewa ban san zan yi wani jawabi ba a nan, amma duk lokacin da aka ce mutum ya yi magana, to zai yi, domin abin farin ciki ne ya kasance ka samu kanka cikin masu bauta ma Allah. To wannan abun kuma rabo ne wanda ba kowa yake samu ba. Wani za ka gani yana ta so ya tafi, ya tafi, kila yana bai da wani wanda ke ƙarfafa shi, ko matar shi, matarka za ta iske kai kwance ce ba ka zuwa tafsiri, shikenan kuma sai ka tashi zuwa tafsir. Da yawa akwai hakan, ya sha faruwa gare ni, ko ba haka ba? Ko abokinka ya ce, ya ne baka zo ba, za mu haɗu masallaci ne, tashi mu tafi. To wayannan duka abubuwa ne waɗanda ke taimakawa. Shi yasa ake cewa, malamai suke cewa, idan kana son ka nemi mutum ka san halin shi, to ka nemi wane ne abokin shi, saboda koyaushe mutum yana koyi da abokin zaman shi, ko ba haka ba? Don haka koya za ka yi, idan ka duba abokinka baya ƙarfafa ka zuwa bauta ma Allah, ko matarka, to ka ɗauki mataki wanda za ka ƙwato kanka ga wannan yanayin da ka samu kanka. To alhamdulillah, bayanai sun gabata. Mu muna godiya ga Allah da ya bamu malam kuma ya bamu malamai. A yanzu halin da ake ciki, mutane sun ƙara yawa, sun cika ko'ina, amma kuma masana sun karanta ƙwarai da gaske. Za ka iske masallaci, amma kuma daga liman har kowa da kowa ba wanda yake da ilimi isasshe wanda ya isa ya haska ma mutane, ko ba haka ba? To wannan kwatas ɗin gaskiya abin farin ciki ne da aka samu wannan masallaci da kuma wannan makaranta. A tarihin musulunci, duka jami'o'in musulunci sun fara ne daga masallaci, ko ba haka ba? Nan ake karatu, nan ake meeting, nan ake administration, nan ake komai. To wannan masallaci ya samu, ko unguwar nan ta samu baiwa ta malamai waɗanda suka karɓi sunayen malamai, ko ba haka ba? Wanda kuma suka ƙarfafa kansu kuma suna gayyato junansu, da yake sun san me suke nufi da wannan haɗuwa, ko ba haka ba? To wannan haɗuwar da muke yi na matasa a nan gaskiya abin farin ciki ne, kuma alama ce da ke nuna cewa akwai sakamako mai kyau da zai faru a nan wannan unguwan da kuma wannan wuri da muke ciki. Da Allah ina ƙara jan hankali cewa a ci gaba da halarta. Shi ilimi shine ginshiki Kuma shi ne jigon tafiya ga baki ɗaya. Ba wani abu wanda za a tsere maka da shi ka yi baƙin ciki banda ilimi. Shi ne kawai idan aka fika da shi to an fika kenan. Amma mutum ya fika kuɗi ko ya fika dangi ko ya fika ko menene ya fika, to ba abin baƙin ciki ba ne. Kuma shi wannan ilimin nan da ya zan cewa shi ne idan aka fika aka fika ɗin, shi kuma kowa na iya samo shi. Amma in kuɗi ne, ba lallai ka iya cewa kai mai kuɗi ne. In nasaba ce, ba za ka iya yin ƙoƙari ka samu wani nasaba ba, ta riga ta tsere maka, ko ba haka ba? Amma shi ilimi, ko ba ɗan kowa kake ba, kana iya samo shi. Daga nan kuma waɗanda suka biyo bayan ka sun zama ɗan wani abu daga ran nan, ko ba haka ba? To saboda haka da Allah a ci gaba da wannan santa da malaman nan suka sama muna, da kuma wannan basarake wanda duk inda aikin alkhairi yake ina ganin shi nan wurin, kuma ana faɗin alkhairi a kan shi, kuma yana da hannu, kuma yana da iso ga masu mahukuntan wannan ƙasa, kuma suna sauraren shi. Na san da haka da irin bibiyar da na yi, ko ba haka ba? Don haka wannan tarayya, Allah kamar da ka tara mu nan, ka tara mu gidan aljanna, kuma ka taimake mu ɗan ƙoƙarin da muke yi, ka sa mana shi a cikin mizani, kuma ka sa ƙoƙarin da muke yi na karatu ka sa albarka a ciki, ibadunmu ka ba mu lada a ciki, kuma shugabanninmu masu tausayinmu, masu sa hannu duk sanda muka nema. Mun samu ɗan gidan gwamna a wannan unguwar, to ya kasance kamar muna da gwamna a nan unguwar, don akwai alama haka nan ɗin. Kuma Allah ya taimake shi, yana da 'ya'ya, yana da mata waɗanda suna wakiltar shi a duk inda suke. Don haka muna yi mishi fata alkhairi. Su da suke yi muna wannan ɗawainiya da ƙoƙari, Allah ka ba su lada, kuma ka sa ka ƙara mana irin waɗannan shugabanni masu tausaya muna, masu duba ga al'amarinmu. Allah ka taimaka musu, ka sa wannan a cikin mizanin su. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin Musulunci, ka kare mu, ka kare muna addinin mu, ka yafe mana, ka yafe mu iyayen mu. A nan zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda an riga an yi maraba da baƙi, abin da muke gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah da ya ba mu ikon wannan tafsiri. Abinda nake so in ɗan ja hankalin mu shine wannan guzuri da muka samu, wato ya kamata wannan guzuri mu je mu ci gaba da gurgura shi daga nan har tsawon shekara guda. Magabata sun kasance suna addu'a Allah ya nuna musu Ramadana wata 6, bayan kuma an yi Ramadana su shekara su wata 6, suna neman Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare musu aikin su da suka yi, tsare musu imanin su. To saboda haka wannan shi ne ke jan hankalin mu. Sai magana guda da nake so yi, abin da shafi su waɗannan shugabanni, mu gode ma Allah jama'a. Nan Allah ya ba mu shugabanni kama daga kan shi mai unguwa kansa, wanda duk wani abu tashin addini, duk matsalar unguwar ga ita taso ta addini da ta ci gaban unguwar ga, wallahi a Honorable Muhammad Ladan Shatima Wadan Gwaji sai inda ƙarshe ya ƙare, kuma wakilin a Aliyu Kwatas. Wato ayyukan uban ƙasa kusan kashi 70 cikin 100 da na Gwadon Gwaji da na nan da ayyuka har wanda Sarkin Gwandu, mai martaba Sarkin Gwandu, Allah ya ƙara mun lafiya, yake yi, yakan halarta ya gabatar da su. Allah shi ƙara mishi nasara. A kamar da shi Honorable Musulmi ya tashi bayani, wato shi ban cewa komi abin da shafi harkar ilimi, ni na san arina, saboda mutum ne wanda yana son harkar ilimi. Ilimi shi wallahi tallahi wanda ya fara sauka ta garin ga saboda sha'anin ilimi, aboki mai ƙudda ƙudduta na Ɗakin Gari, Aliyu Muhammad Ɗakin Gari, ƙarnin injiniya Ɗakin Gari, to tare aiki. So banda wannan, ni ina gode ma Allah da ya saukar da ni cikin mutane masu son addini. Wannan ƙoƙari bayan Allah Tabaraka wa ta'ala nakuna ƙoƙari ne na Allah, ma'ana ƙaddarawa ce da taimako na Allah. Da Allah ya so sai ya kai ni wajen mutanen da wallahi ko ka kira karatu ba za su zuwa zauna ba. Malamin iya samu kai ne cikin masu sauraron karatu, masu son karatu. Gode ma Allah. Dalika fadlullahi yutihi man yasha, ba wani ƙoƙarin mu ba ne. Sannan bayan Allah ga yan kwamiti, duk abin da aka kawo aka ce na ci gaban addini, ci gaban wurin wala za su yi tsaye. To kaga ni Allah ya taimake ni, Sannan Allah ya taimake ni da abokan aiki malamai, ga Malam Usman Abdullahi Ingaske nan, Malam Usman Abdullahi Ingaske da Malam Nasiru, Allah Nasiru Banza. Wato mu uku ne da kuke gani, muna gode ma Allah da Allah ya samu ka haɗu. Wallahi abubuwan da muka aiwata unguwar ga ta hanyar shi mai gidanmu, wato Honorable Shatima, Allah ɗin sun iyakarsu. Sulhu da kuke gani, shi kira mu, shi tura mu. In an yi rasuwa mun zai fara kira. Kwanan baya yana bisa hanyar cikin azumin da Esbogo, Allah ya gafarta mishi, ya rasu. Mun kira ce, "Malam, kana ina? Mun samu ishi na rasuwa a unguwanmu, ya kamata ku halarta." Ce, "To wallahi ga ni bisa hanya." So wannan dattijan arziki da kuke gani, yan kwamiti su ma, wallahi sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wannan anan zan tsaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi.
والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddarci rayuwarmu a daidai irin wannan lokuta masu tsada wanda ba kowa ke samun sa ba. Musamman ɗazu a wurin rufe tafsirin mata mun jawo hankali da cewa shi watan Ramadana ka cokan ɗinsa jarabawa, ta sanadiyyar shi kana iya shiga aljanna kuma cikin sauƙi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan wata ya zama mana sanadin shiga aljanna, kuma haka ta sanadiyyar shi mutum na iya shiga wuta cikin sauƙi, domin mala'ika Jibril ya zo ya yi addu'a, ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Addu'ar da ya shi ne wanda duk Allah ya raya cikin wannan wata bai abin da Allah zai gafarta masa ba, Allah ka tsuzuma hancinsa cikin wuta. Ya ce mala'ika Jibril ya ce ce amin, sai Annabi ya ce amin. Kun ga wannan wata jarabawa ne kenan. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da kariyan ayyukan da muka yi, kuma muna roƙon Allah, muna kuka zuwa gare shi kan ya karɓa mana ayyukan nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Ba zan so in yi ta'aliki ga malam ba, saboda tsakanin da Allah ba zan so in ɓata karatun da aka yi, ni ma nan almajirin malami. Amma abin da ɗaya zan hararo mana abu guda biyu. Na farko, game da zakatul fitr da malam ya fara. Yanzu da asuba na yi nasiha masallaci na game da ita wannan zakatul fitr. Abin da kawai nake so in faɗa mana a nan game da zakatul fitr shine mutanen mu suna wayo. Kaga mutum na da shinkafa kuma ya fi ƙarfin shinkafa, sai ya ce ne shi gero zai je ya sau, saboda kai ya taɓa quantity nashi. Shi bai san Allah na iya mai da shi wanda za a ba abun ba. Ba a wayo ga sha'anin addini. Asalin wannan zakka fa wajibi ne ga wanda kawai ke iyawa, wanda bai iyawa fa ta faɗi masa. Don haka kada ka yi wasa ka zo wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna ba Allah abin da ku ba ku so. Duk wanda ke so a bashi gero ran sallah, ai kila shi ba geron ya ci ba, kila shinkafa ya ci ko tuwon shinkafa. In ka ga ya nemi gero, kila fura ya sha, amma dai main abincin da zai ci shi ne shinkafa ran nan. Don haka waɗanda ke da wadata su ji tsoron Allah su kyautata wannan. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah baya tozartar da aikin waɗanda suka kyautata. Don haka da wannan muke ƙara jawo hankalinmu, musamman masu wadata cikin al'ummarmu, don Allah kada a je a sau gero a ba talakawa. Don Allah inda hali a sau shinkafa. Amma wanda bai da shi fa, asali shi ba ma da shi ake ba, shi ake nufi a ba. Ko kuma za ka sami wanda ke da yara sun kai 20 ko 30, in ya ce fitan musu da kwano 30 na shinkafa, to kila zai girgiza. To wannan an samu kaɗan haɗa, kila mutum uku ko biyar gwargwadon hali, sai ka ba da shinkafa, saura sai ka gida gero. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mun waɗannan ayyuka da muke gabatarwa. Abu na ƙarshe da nake so in nuna jan hankali shi ne da Yanzu nan lokaci ne da muke cikin social media. Social media tana playing role sosai da baka tunani. Ina da yakinin ba ni ɗaya na gani ba, an samu wasu malamai da suka fito ma suka ce tahajjudi bid'a ne. Ni ɗaya na gani tsakanin da Allah? Ba ni ɗaya na gani. An samu wani malami kuma daga cikin malamai da suka fito suka ce ai lailatul qadarin yana da ma muke nema, ai ta wuce duk lokacin ne da aka yi ta. Kuma wannan abu yana nuna yawo cikin al'umma saboda ana ribatan wasu daga cikin mu, cikin al'ummar mu, saboda rashin ilimi. Za ka ga mutum yanzu yana gardama da kai wai saboda ya saurari kilif na wani malami. Shi ba littafin ya karanta ba fa, ko ba littafin ya je ya buɗe ba aka karanta masa. So wannan ina ba mu shawara ne, musamman mu matasa. Lokacin masallaci na da na magana kan a daina sa microphone ga tahajjudi, to shi ne sai kuma ya zo ya ce ai ma tahajjudin bid'a ne. Na ce to ni ban kai can ba, speaker na ce a daina sawa saboda akwai cutarwa game da waɗanda ake damuwa kusa, musamman makwabtan masallaci. Idan speaker ba ta tana fita, shi wani yana can yana ibada kuma ka hana shi ibada saboda karatun ka na shiga cikin nashi. To sai ya hito ya ce ai tahajjudi ma bid'a ne. Shi ne sanadiyan da ya turo min wannan kilif ɗin. To abin da nake so in faɗa mana gaba ɗaya shi ne, ɗan uwan musulmi, ita shari'ar musulunci ana samun ta ne a cikin abubuwa guda huɗu. Shi ne nusus, inda ake samun ilimi na addini. Na farko shi ne ake cewa al'adilla al-muttafaq alayhi, shi ne ake cewa Qur'ani, shi ne kitabullah. Daga hujja ta zo cikin Qur'ani, ba ka buƙatar wani ya tsaya maka kuskure. Sai na biyu, sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne hadisan Annabi da suka inganta. Sai na uku, ijma'i na malamai na duniya, ba na ba, ba na Malam Faruku ba, na Malam Nasiru ko wasu malamai na duniya, ijma'i na duniya na malamai. Sai na uku, haɗuwan kansu kenan. Sai na huɗu shine kiyasi. Da su ne ake samun abauta ma Allah cikin waɗannan abubuwa guda huɗu. To amma daga lokacin da aka samu Qur'ani ko hadisi ya zo ƙarara ya bayani, to a nan lokacin babu sauran ijtihadi kuma babu sauran kiyasi. Shi ne malaman usulu suke cewa la ijtihada fi mawridi nusus ko nas. Da zarar an samu nasi, to babu magana a tsaya cewa ijtihadi ko malami yana tunanin kaza ko kiyasi kala kaza. Shi wanda ke kan hujja da tahajjudi bid'a ne, muka ce da hadisi ya kawo yadda masu tahajjudi suka kawo hadisin na Aisha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya yi tahajjudi tare da mutane har tsawon kwana 3. Na huɗu sai bai hito ba, ya ce ya ji tsoron kada a wajabta ma mutanensa. To da ya ce na hadisin bai inganta ba, sai a koma a fara bincike hadisin shi ya inganta ko bai inganta ba. To bai kawo komi ba na nassi da zai tura wannan, sai dinga kwatanci. Don haka abin da kawai nake so in faɗa mana gaba ɗayan mu shine neman ilimi wajibi ne. Kafin ka ankara sai ka zo ka gaddama kawai kai ka ga wani abu a social media, kuma kai ka ɗauka shi wannan malami asali ba ka san ma aƙidarsa ba, dan Kala Kato ne shi, bai ma yarda da hadisi ba, bai ma yarda da annabin ka ba. Kai ka zo ka ce shi da shi za ka hujja. Don haka in a nutshell, neman ilimi wajibi ne ga kowane mutum don gudun kada ka zama ƙwallo, don kafin ka ankara sai an shi midfield ɗinka. An ƙwallo sun san me ake ce ma an san midfield. Daga lokacin da aka anshi midfield ɗinka, ko ciwo ana iya maka. To haka idan ka bari ilimi ya kubce maka, wallahi wata rana kana zaune a social media, Allah ya tsare, wani sai ya zo ya ce maka sallah ba wajibi ba ne, in ka ga dama ka yi. Kuma ɗabi'a na social media, daga kayi tambada sai ke ta yawo, sai ka ga ana ta sharing, ana ta like. Kafin ka ankara wani jahili ce sai ya zo ya ɗau hujja da shi, har yanzu yana ci ma wasu mutunci game da abin da su suka karanta. Don haka matasan mu, nan majalisi majalisi ne mai albarka, ba da Ramadana ɗaya ake karatu ba. Don Allah mu dawo mu mai da hankali game da darussan da duk malam ke sawa. Na san malam na ƙoƙari a cikin sati yana karatuttuka, wayannan karatuttuka yana taimakawa. Don haka Kowa ya ɗauki aniyan, ba dole sai ka zama malami ba, amma dai ka yi ƙoƙari ka kori jahilci, saboda da jahilcin ka ne za a ribace ka, a mai da kai prisoner, a mai da kai wanda bai san me yake yi ba. Don haka wasiya ta gare mu ɗan uwa musulmi, mu tashi tsaye mu ci gaba da neman ilimi, a bar dogara ga social media kan fatawa ko kan ilimi, bai wadatarwa. Shi yasa daga cikin tarbiyya da malamanmu na zaure suke da shi ne, ba za ka kira shi ta waya ba ka ce, "Allah gafarta mana, ina da ɗan tambaya ɗan kaɗan." Tun da yanzu haka ake yi, sai ce ina tambaya ɗan kaɗan, yana ma cikin katin shi ya ƙare, ko kai dole ka kira shi ka isa mai, saboda kai Allah ya aiko ka faɗa mishi abin da zai yi. So yana da kyau mu samu wannan discipline, a samu discipline na zuwa makaranta. Shi karatu idan ka buɗe littafi ya fi albarka, saboda za ka bauta ma Allah bisa ga hujja. Kada mu cika mana surutu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da duk muka gabatar na wannan wata.
Muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan rana ya kuma kawo mu irin wannan lokaci da ake rufe karatu. To da yake kusan in ce duk yau tun da na fito da safe har zuwa yanzu makarantu ne na muke biya waɗanda suke rufe karatu. Wannan abin farin ciki ne gare mu. Mutane da yawa da suka miƙe sun yabon mu, sun yabon 'ya'yanmu bisa ga abubuwan da ake yi a cikin wannan wuri. To na farko, lokacin da Ubangiji Allah ya sa na shugabanci wannan wuri, na san akwai manyan-manyan mutane, manyan-manyan mutane. Idan na ce kuma jama'a, mutane za su iya ganewa. Wani lokaci za ka ɗauki masu ilimi, wani lokaci za ka ɗauki masu kuɗi, wani lokaci za ka ɗauki masu iko. Idan kana son ka gama lafiya, ka yi tafiyarka ba tare da wani matsala ba, to ka samu malamai su tsaya kusa gare ka. Ina tabbatar muku, mu da kuka gani muna shugabanci, taurin kai ya yi mana yawa. Addinin da na musulunci da kuka gani, waɗanda suka fara bijire mai mu sarakunan muke bijirewa, don muna ganin kamar wani rabo na daga cikin rabon da an kai mana aka so a ɗebe a an shi. To sai an yi faɗa, an ji lallai abin nan ba haka yake ba. Mu nuna maka iko, mu nuna maka cewa lallai ko ka bar ƙasar nan ko ka yi abin da muke so. To cikin yadda Ubangijin Allah, ko da na zo na riƙe wannan ragama, na isko akwai masallaci waɗanda ake sallah cikin Aliero Quarters wajen bakwai. Muka ɗan bi, muka ɗan bi, har yanzu da muka magana da ku akwai masallaci 25 cikin Aliero Quarters. To daga ciki kakanninmu, yannanmu, uwayenmu sun haɗa mana lallai shi yaro idan yana da ilimi, yana nan da ilimi ne kuma ana mai biyayya. Amma ilimi yana nan da fahimta wajen dattijo, don shi ya gaji yadda ya san kuma yadda suka ba da bayani na yadda ake tafiyar da abubuwa. In short, malamai da suna muke zama tare da su. Idan wani abu ya shigo bai yanke hukunci, zan kira su: kun ga abin da ya faru cikin wuri, mai hukunci? Za su gaya mini kaza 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 kaza. To mu kuma mafi yawancinmu abin da an ka ɗauka, za mu tsaya mu bi abin da sun ka bi, don su nafsi na suka faɗa mana. To mu kuma muna bin nafsi, akwai kuma wani abu da an ka zo an ka laƙa muna wanda dole ka yi magana tare da shi. To abin nan yasa Aliero Quarters ta bambanta da ko'ina. Ina tabbatar muku da waɗanda ba su sani ba su sani, duk cikin estate estates da ake yi, Aliero Quarters ita ɗaya ta ƙunshi local government 21 cikinta, local government 21 Kebbi State annan.
Kuma da Allah ya tashi taimako na, ya bani waɗanda in na tashi ni ce musu ga abin da muka buƙata, su maro mini baya. Take for instance, ga honorable, ai su yake wakilta. To amma ina yake zaune? Aliero Quarters. Ga malamin mu nan, ina yake? Karaye, Mai Yama, su Jege da sauransu, ko ba haka ba? Yau duk da mu akwai waɗanda a Zuru ga su nan. To idan yau ban mu tsaya mun ka tallafa ma kanmu ba, mun ka san da cewa abin da nake ce ma mutane, gidan nan wanda Shatiman Gidan Gaji ya yi iyaka da shi nan Aliero Quarters, shi ya zai tashi a mai hukunci da shi da makwabci ne na gobe lahira. Don wuraren da masu haya sun ka shigo ne, amma duk abin da aka cewa owner occupier. To idan yau babu Muhammad Ladan, su Bello, su Abdulmalik, su Habibu suna nan. Idan ma su ma sun yi wani samu sun kai ta nan gidan nan dai shi ne Aliero Quarters. To ashe ko dole mai adalci, mu tsaya mu nemi abin da ya kamata. Barista ya yi magana, kuma mai gida Bello ya yi magana, Atiku ya yi magana. Mun gode ma Allah da yake ita wannan gwamnati ta muta. Domin abin da sani ce muku ta muta, yanzu in ɗauki waya in kira gwamnati, wallahi yana ɗauka. Yanzu in ce mai ga matsala, yanzu suna cewa a to a bincike ta. Abin da babban muhimmanci gare mu, mu ku mu ba da goyon baya ga abin da malaman duka faɗa muna da abin da hukuma ta zo tare da shi cikin girmama. Yau Aliero Quarters, da zarar aka sallace aka tafi kaɗan nan, da girma gona, akwai wurare da yawa da aka gani an yi musu alama, za a yi mana kilomita 10 cikin Aliero Quarters. Jama'a, akwai abin da ya haka daɗi? Drainage ɗin wanga ga shi za a gyara, wurin ɗakin taro da wurin wankin gawa, cikin minti 5 ga su mallaman gaba nika da su an ka ba da approval ɗin shi a zo a yi shi. Yau idan Allah ya sa wani mu ya ba duniyan nan bai ba sai mun ce ko ina ba. Ɗanai wanda yana sauraren mu, shi Anas, ya ba da likkafani bando guda 20 cikin wannan wuri. An ba da turare, an ba da nuna na duka bawan Allah. Ni kaina in ni kire abin da suka ce mini, babu don Allah ka saurara mana, kada ka kai ni ga inda mahaifin da na ya ɗauki kamar ban yi abin. Jama'a, ba mu ji daɗi ba, wanda ita gwamnati kanta akwai sashen ta wanda ka jin tsoron mu. To akwai magana wanda kuma shi Mala a ciko yi, waɗanda duk suka fita waje suna sane da cewa ko da akwai waɗansu films waɗanda an ka yi waɗanda suka daɗe, da zarar an ka kai wajen da aka ce Allahu Akbar, kana ganin duk mutane sun aje kayayyakin su sun ta sama masallaci. To wallahi yanzu nan cikin wurin da wuri ina cike da farin ciki domin samari su adda Aliero Quarters, kuma magana da an kai takuta, kuma kuna iya maganin abin ku. To ba wai sallar tarawihi ba, ba wai tafsir ba, duk da sallar azhar ko ka ji an kai su faru ku su yadda kasuwa. Ina ce ma mutane a samu shugabanni gare ta, don in mai riko in riƙa mutane, in an kai laifi in san waɗanda nika riko. To yau an ce ana waɗansu na sallah, waɗansu na tuna sunuka niyyarsa. Ku dawo ga taitayinku. Wallahi wanda a ciki ta ɗaukai da neman ni da muka fara gashi, babu wanda duk aka tsinkan hasara gare, wallahi irin ku samari. Don na aka tuwa yi sallar azhar bayin ta la'asar, shiga mai da magariba da isha'i can ya tuno cikin dare, kila ma ce a gama wannan har gobe sai in ta dawo. To jama'a, yara, wallahi wallahi ina cikin gaba da ku Aliero Quarters, saboda har da nika maganar gada ku ba a taɓa kawo min wani ko cikin gari ko wajen 'yan sanda ko mini a ce ga ɗan Aliero Quarters ya yi wani abin da bai kamata ba.
Wannan ina jin daɗin shi kuma ina farin ciki tare da ku.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Da yake ban so in ce wani abu ba, amma duk da an gabatar da ni zan ce wani abu. Alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi da yasa aka tada ni kuma aka sayo ni a cikin kwamiti a matsayina na wakilin matasa na Aliero Quarters. Ba abin da zan ce, ina ƙara wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da yasa 'yan kwamiti ba su manta da mu ba, kuma ko da yaushe suna ƙara mana ƙarfin gwiwa na yadda za mu yi mu taimaki junanmu, sannan mu kawo abinci gaba a nan unguwa tamu. Malaminmu, muna godiya a gare ka kuma muna maka addu'a Allah Ubangiji ya biya maka bukatocinka na alkhairi. Duk abubuwan shari Allah Ubangiji ya kare ka. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya ji kan magabata. Abin da zan ce, ɗan matasa na Aliero Quarters suna ƙoƙari a nan wurin zaman mu, saboda a duk lokacin da aka kawo musu ƙorafi na ana buƙatar su sa wani abu wanda zai sa a yi wani aiki a masallaci, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Saboda a wannan lokaci da wannan wata ya kama, an tuntuɓe mu kuma mun je mun zauna tare da escorts ɗinmu, mun zauna mun ba da namu gudunmuwa da saboda lalurori sun yawa a lokacin gaskiya, don da mun so mu ɗauki nauyin yin aikin toilet gaba ɗaya, sai ya zamana budget ɗinmu bai kai abin da muke son mu ba. Sai muka yi ƙoƙari muka tara 50,000 muka zo muka ba su. Sannan kuma wannan tafsir da aka yi bana, duk idan na zo sai in ji kamar da mu ake matasa, saboda ko da yaushe malam yana jawo hankulan mu da mu yi ƙoƙari mu je mu nemi ilimi ta yadda za mu tafiyar da rayuwarmu. Wannan jawabai da aka yi kuma, kamar yadda malamanmu suka ce, idan azumi ya wuce akwai littattafai da ake sakawa. Don haka don Allah samari mu yi ƙoƙari mu kusanto mu zo mu saurara, don saboda idan muka saurara muka yi amfani da shi za mu tsira nan duniya da gobe kiyama. Bisalam, abin da zan ce kenan, alhamdulillah.
الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa mahalarta wannan majalisin mai albarka, an neme ni da in yi jawabin godiya a madadin kwamitin wannan masallaci. Na farko, a madadin kwamiti da sauran masallata da mahalarta, matanmu da mazanmu, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga babban malaminmu Malam Faruku Muhammad Awwal Ƙaraye bisa jajircewar shi. Idan kun lura, tun da aka fara wannan Ramadan, malam idan ya shigo da safe shiyoyin ƙarfe 9 da wani abu zai yi tafsirin mata, yana nan masallacin nan zai ba da azahar, ya ba da la'asar, sannan ya jagoranci tafsiri, sannan ya yi magariba nan, ya jagoranci isha'i, sannan kuma ya koma gida. Gobe kuma haka. Tun da aka fara Ramadan haka yake. Malam, muna maka addu'a Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, mafificin alkhairi, da kai da alarammominka gabaki ɗaya su, Malam Basiru Sani Karaye da Malam Hamza Bunza. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Muna miƙa godiyanmu a madadin kwamiti har yanzu da masallatan wannan masallaci zuwa ga shugaban wannan zaman, mai girma a Honorable Muhammad Ladan, Alhaji Muhammad Ladan Shatiman Gwadon Gwaji. Duk da ƙarancin da yawan hidindimu da aka gare shi da ƙarancin lokaci, ya kasance tare da mu a daidai wannan lokacin mai albarka. Muna fata Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriyarka, Allah kuma ya maka jagora da nauyin da ya ɗora maka. Mai girma Honorable Faruku Sadiq Ɗakin Gari, wanda yake abokina ne tun shekara 25 da suka wuce, amma Allah ban taɓa sanin ɗan majalisa ne ba sai kwanan nan cikin azumin nan.
Ce min da yayi bayan an tashi, ina gidana yake? Sai ni ce mai gidana na nan layin. Sai ce to mu je ya sauke ni. So daga nan sai ni ga lamba mota, sai ce a shi shi ka zama dan majalisa nake tambaya te. Sai ya ce mini ai, sai abin ya min mamaki. Kun ga complete gentleman, ba ka iya ganewa, ba ka iya ganewa in ba ka sani ba. To Allah ta'ala ya jagora, Allah ta'ala ya yi ma zuriya albarka, Allah kuma ya ƙara yi muku jagora da jagorancin shi. So a madadin wannan kwamiti, har yanzu muna godiya ga dukkanin mahalarta wannan tafsiri tun da aka fara wannan Ramadan, ɗan uwa matasa da manya-manyan jagorori na anguwa da kuma dukkanin masallatanmu, matanmu da mazanmu, muna yi muku addu'a Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Guzurin da muka samu a cikin wannan watan, muna roƙo Allah ta'ala ya sa abin da zai amfane mu ne kuma mu dage. Ina kira gare mu, ko bayan Ramadan ya wuce, ƙoƙarin da muka ci gaba da yi lokacin Ramadan, mun ɗan ƙara ƙoƙari wajen nafilfili, karatun Alkur'ani, kada mu yasuwa, saboda ga mutuwa nan muna gani. Yanzu aka gaya muna mutu mace-macen da aka yi masu tada hankali. To har yanzu fa, ko yanzu ba mu tabbatar da za mu kai ƙarshen Ramadan ba. To idan kuma Ramadan ɗin ya wuce, mu dage abin da muka koya cikin Ramadan ɗin nan mu ci gaba da ɗabbaƙawa har zuwa lokacin da Allah zai sa ƙila lokacin mu yayi. Daga ƙarshe ina kira ga duk wanda Allah ya yassare ma, kwamiti suna ƙoƙari. Kamar yadda kuka sani, mutane har tambaya suke, ko wannan kwamitin naku me yasa nan in aka zo mitin zamu ji ana ta tataɓurza? Wani lokaci zaka ji ana kai ruwa rana. Wannan kai ruwa rana da kuka ji kwamitin nan na yi fa shine maslahar da ake cimma. Daga ƙarshe sai ku ga kuma ayyukan da kuke gani a masallaci, saboda duk wanda ya ba daidai ba, kwamitin nan bai ɗaga mai ƙafa. Duk wanda aka ce maka ya kawo wani ra'ayi wanda ba a yarda da shi ba, a yarda da ra'ayin ka ya rinjaye ko ka nuna cewa ra'ayin ka kai shine final say ba. A'a, kwamiti ne wanda yake moderate, kuma har gobe ƙofar kwamitin nan buɗe take. Duk wani masallaci da ya ga wani abu ba daidai ba, mambobin kwamitin nan a bayyane suke. Don haka ƙofa a buɗe take, tun daga malam har duk wani memba na kwamiti da kuka sani, kuna iya tuntuɓar shi ku kai ƙorafin ku, insha Allah za a yi. Daga ƙarshe ina kira gare mu, a mun ga masallaci ya inganta, amma ga makarantar mu nan har yanzu. Muna kira ga masu hannu da shuni, aiki ne na alkhairi, kuma idan mutum ya yi kan shi ya yi ma kai. In ka taimaki Allah, in tansurullaha yansurkum, idan ka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Don haka duk abin da ka yi, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, Allah zai maida maka, kuma huwa khairur raziqin, shine mafi alkhairin masu azurtawa. Saboda haka makarantar mu sili ya zube, babu wuta, fankoki, ɗaliban yaran mu haka dai suke karatu. Saboda haka muna buƙatar wanda Allah ya ba iko, ko ha mutum guda ko da yawa, su taho su gina mana gidan sama wurin nan a samu isassun azuzuwa. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Muna addu'a Allah ya mai da kowa gida lafiya. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما نعلم منه وما لا نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما نعلم منه وما لا نعلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا، اللهم ربنا تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا رزقا حسنا، اللهم ارزقنا رزقا حسنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.